Kafin ku ci gaba da amfani da ɗaya daga cikin wannan features ɗin, ya kamata ku san ma'anarsu da kuma daidai lokacin da ya kamata ku yi amfani da su. Ko kun san me yake faruwa a lokacin da kuka yi clicking ɗaya daga cikinsu, musamman hibernate? Ka sani cewa a duk lokacin da ka yi clicking akan sleep, hakan yana nufin cewa kwamfutar ka za ta yi bacci, amma ba mai nauyi ba, kafin daga baya ka tashe ta domin ci gaba da aiki, ba tare da ka rasa wannan aikin da kake tsakiyar yi ba, saboda tana yin saving ɗin shi a RAM. Wannan ana amfani da shi ne a lokacin da ya kasance kana aiki da kwamfuta sai wani uzuri ya bijiro maka, kamar misali sallah ko makamancin haka. Restart ana amfani da shi ne a lokacin da ya kasance ka yi installing sabuwar software ko drivers a kwamfutar ka, ko kuma idan ya kasance cewa kana aiki da kwamfutar ka sai tana yi maka slow. Idan ka yi restarting ɗinta, hakan zai sa kwamfutar ta dawo fresh. Shutdown yana nufin cewa ka gama amfani da kwamfutar ka, musamman a lokacin da za ka kwanta bacci. Sai dai ka sani cewa idan ka danna shutdown, za ka iya rasa duk wani aiki da kai matuƙar ba ka yi saving ɗin shi ba. Hibernate yana nufin cewa kwamfutar ka za ta yi nauyin bacci, ba za ta yi consuming caji ba, kuma ba za ka rasa ayyukan da kake yi a wannan lokacin ba, saboda za ta yi saving ɗinsu a hard drive maimakon RAM, saboda RAM yana da mantuwa. Wannan shi ne ma'anoninsu da kuma amfaninsu, sai ku san lokacin da ya kamata ku yi amfani da ɗaya daga cikinsu. Kar ku manta ku yi saving, ku yi sharing.